Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 25. Ƙarasowa inda Abba yake zaune Samir ya yi, shi ma ya zauna a gaban shi tare da kiran sunan shi. Abba. Ɗago kai shi ma Abba ya kalle shi ya ce, "Son." A hankali Samir ya ce, "Ina ka kai Rahima?" Ɗan shiru Abba ya kafin a hankali ya ce, "Can wani ƙauye ne rugan Fulani haka a Gombe. Wani ma'aikaci na mai kula min da gidan gona ta ɗan garin ne, shine na kai ta wajen matar shi da taimakon shi na ce ta riƙe min ita for 6 months." Shiru Samir yana kallon Abba har ya gama, sannan ya ce, "Ya sunan ƙauyen?" A hankali Abba ya ce, "Ƙauyen na da suna ne ko gwamnati bata san da su ba. Ƙauye ne in the middle of daji. Kamar asalin su Fulani ne haka da suka zo daga wata ƙasa, sai suka yada zango haka a wajen, sai kawai suka ci gaba da rayuwa suna hayayyafa, suka yi creating a small community, ko kuma na ce small town a wurin, saboda shukoki da kayan ganye da ragunan da za su na ci. Ƙauyen ba wuta, ba ruwa, ba service, ba ma su san da waya ba. Few of them ne suka san akwai birni. Many of them suna aikin blacksmith, akwai maƙera da kuma masu kiwo." Shiru Samir yana kallon shi. Da a ce Abba mutum ne sa'an shi, da wallahi faɗan da zai mai yana ga har da hot slap zai bashi. A natse ya ce, "Abba, ka san Rahima is a girl child, right?" Gyaɗa kai Abba ya cike da ciwo yake so, "Ya kake so na yi da Rahima, Samir? Me ban mata ba don ta daina shaye-shaye? An kai ta rehab ta gudu. Ba gwara na kai ta ƙauyen da ba ma su da shago balle ta tunanin zuwa siyan kayan shaye-shayen ba? Ƙauyen da by fire by force za ta haƙura da shaye-shayen." Cikin ɗan fushi kaɗan Samir ya ce, "Da kaga ta dawo ta gudu, why did not you wait for me to come? By all look ka san Rahima can never escape that place alone. Na je rehab center, na ga ta inda suka fita. Rahima ba mata da tsawon da za ta kai fence ɗin nan balle har ta yi tsalle ta daga ƙasa. She was lured into doing that. Da taimakon wasu ta gudu, and based on my investigation, suka yi offering za su gudu da ita. Don all nurses sun ce ba ta magana da kowa. Rahima was doing just fine at the rehab center. Ta yi 3 weeks receiving appropriate care and treatment. Da kaga ta gudo, you should have called me, ko ka jira na zo na maida ta. Escape happen, ka ɗauke ta ka kai ta ƙauyen, believing ƙauyen da ka kai ta zai sa ta haƙura da shaye-shaye. Abba, ka san me shaye-shaye kuwa?" Yi maganan ba tare da wani tsoro ba, don Abba need to hear this, ya ce, "Sai da treatment da kuma taimakon Allah ake iya barin shaye-shaye gabaki ɗayanta. Ba ƙauye ba, ko ma ina ka kai Rahima, in ba a yi wasa ba she will find herself rippling back to the shaye-shaye life. Ba a ma mace tarbiyya haka. Ko menene the last you could do da ta dawo da sai ka kai ta wani rehab ɗin tunda ta gudu daga wannan, ba wai ka kai ta can wani ƙauye ba da bata san kowa ba, bata saba da rayuwar can ba. She will feel depressed, lonely and sad, and trust me, these three things za su iya life ɗinta more harm than good." Cikin wani irin yanayi na ciwo Abba kamar zai fashe da kuka ya ce, "Yaya kake so na yi? Ya kake so na yi, Samir? Rahima za ta samun ciwon zuciya. Na rasa yanda zan yi da Rahima. Ban san lokacin da ta fara shaye-shaye ba. I feel hurt, Samir. Zuciya na na ciwo duk in na tuna ‘yata na shaye-shaye. Rahima is so addicted to drugs 'cause she came back drunk. Wallahi da a ce tana da mai santa ba 'yan iskan can su Jerry's ba, I don't mind, she is just 20, ko yanayinta ba su yi aure ba da wallahi na aurar da ita. Tuni hankali na ya kwanta. Me Rahima take son zama da rayuwata? Don't you see me, Samir? Na tsufa, yau lafiya gobe ciwo. Idan na mutu, idan mu iyayenta muka mutu, ya rayuwanta zai kasance? I know my decision was thought, but Rahima needs something like that. Za ta nutsu, trust me, by fire by force sai ta yi 6 months ɗin nan ta galabaita. Ta wahala, ta san cewa nan gidansu a cikin rahama take. Ka bar ta, Samir. She will be fine. Mu ma ai mun wahala fin haka kafin daɗi ya zo." Dan matse baki Samir, ran shi ba daɗi. Yana da matsalar mugun zuciya kuma bai so ya zuciya dan ihu zai hau yi ma Abba yana gaggaya mai magana. Sai sa a hankali ya ce, "To, Allah ya sa sanadin shiruwanta kenan. Bari na je, zan koma office." A hankali Abba ya ce, "Na gode, Samir, Allah maka albarka." A hankali Samir ya ce, "Amin," ya wuce ya fita. Buɗe ƙofa ya a zabure. Momi da tuntuni take jikin ƙofar tana sauraron maganganun su tana murmushi ta juya.
Ta ji tafiya, bata zaci fitowa za a yi ba. Tsayawa Samir ya cak yana kallon yadda Momi ta juya da sauri ta buɗe ƙofar ɗakinta ta shiga ta mayar ta rufe. Ƙarasa fitowa yayi hanyar fita, su Saddiƙa har lokacin suna falo. A tare duk suka ce mai sai an jima yayi Samir. Gyaɗa masa kai ba tare da ya ce komai ba, ya wuce ya shiga motar shi yayi ofis. Duk wanda zai ga Rahima sai ya mata kuka, ta rame ta zaftare. Crocs ɗinta na Rehab har ya barke, duk da yana sawun mata amma ya ɓaɓɓarke har lokacin dan bata da wani wanda za ta sa. Abba bai saka mata takalma a akwati ba. Cikin 11 days ɗin nan sau biyu kaɗai ta yi wanka, tun jikinta na danƙo har ta zo ta soma sabawa dan ba ta iya ruwa ba. Ko da suna yara Momi ta kai su swimming pool sai dai su Saddiƙa su yi, amma ita ba ta yi, kuma ba ta iya wanka da ruwan sanyi ba. Duk in ta yi wanka da ruwan sanyi sai jikinta ya mata ƙaiƙayi sosai kafin daga baya ya zo ya daina. Sai sa ma ba ta sake yin wankan ba. Duka yaran garin ba su ce mata, ita ma ba ta ce musu. Haka ma mutanen garin. Da zaran gari ya waye za ta bi Masido su tafi kiwo don ba ta iya zama a gida. Tunda ta zo bata ci wani abinci mai suna abinci ba, sai dai ta sha nono da Masido ke tatso mata, sai kuma in sun zo wuce irin su bishiyan mangwaro, kashu ya katso mata ta sha ta ƙoshi. Ta rame sosai, farinta bau ya koɗe, sai uban pink lips kamar ta shafa jan baki da dogon hancinta da shi kaɗai ya rage a fuskanta. Ko kaɗan bata da nutsuwa, sai sa wani zubin ko suna cikin yawon kiwo. Sai dai masu da ya ga ta sami gefe ta zauna tana kuka kuka sosai. Her heart is craving, za ta so ta sha abubuwan nan ko don ya mantar da ita baƙin cikin da take ciki. Shi ma cike da damuwa zai zo ya zauna a gefenta ya lallashe ta, yayye da ita ta gaya mai me ke sa ta kuka, ta ƙi. Haka zai samu ta haƙura su tashi su gaba da kiwon. Tun tana ƙyanƙyamin shan jan ruwan garin, ganin kishi na neman kashe ta yasa ta haƙura ta fara sha. Suna shiri da Masido fiye da misali, amma duk idan ta fara magana Wadugaga sarkin garin ce mata yake su bar magana, ita fa ba 'yar garin ba ce, ba za ta gane ba. Hakan ya sa ta haƙura ta daina mai magana. Yau ma kamar kullum sun yi kiwo sun gaji, ga wani mahaukacin ciwon kai da take ji, amma kamar kanta zai rabe biyu. Hakan ya sa ta kalli Masido da ke zaune gefenta ya ɓare mata gyaɗa dafaffiyar da ya sai mata, ta ce, "Zan yi wanka Masido." Dan juyowa ya kalli fuskar ta can ya ce, "Shawara gare ki, ki jira ni a nan, bari na je na samo botiki da za ni sai ki yi wankan. Muna koma gida sai na baki maganin shawara ki sha, kan zai daina miki ciwo, kin ji?" Gyaɗa mai kai tayi a hankali, hawaye na cika idanunta. Tashi yayi da sauri ya hau gudu ya bar wajen. Bin shi tayi da kallo. Ta ji hawaye ya zubo mata, jibi yadda duk ya damu a kanta, amma 'yan uwanta duk ba sa son ta. Mutum ɗaya ne mai son ta, Momi, kuma Abba ya raba ta da ita. Ta san inda a ce Momi ta san an kawo ta nan, da wallahi sai ta zo ta ɗauke ta. Kuka ta dinga yi har bacci ya awon gaba da ita a wurin bishiyan. Cikin bacci ta ji ana kiran sunanta, "'Yar binni, 'yar binni." Buɗe idanuwanta da suka yi ja ta yi, ta ga Masidu ne ya ijiye wani botiki da ke cike da ruwa, sai baƙar leda a hannun shi. Ledan ya miƙa mata ya ce, "Gashi, gida na je na buɗe akwatinki na ɗauko miki wasu kaya, in kin yi wanka ki canja wannan, kin ji? Sai ki saka wa'innan da na ɗauko miki." Yunƙurowa ta yi a hankali ta gyaɗa mai da kai kanta kamar zai cire. Murya can ƙasa ta ce, "Na gode Masido." Gyaɗa mai kai yana murmushi sosai take bashi tausayi. Tashi ta yi a hankali tana kallon ruwan ta ce, "Wasu tsoron ruwan sanyi nake ji na jikina zai mun ƙaiƙayi." Murmushi ya ɗaga mata ruwan ya ce, "Kar ki damu, ina zuwa tarar da inna ta saka ruwan tuwo, shine na jiyo miki na sirko na taho da shi kafin su ganni. Mu je ki ga na ɗauko zanin inna, zan miki kariya da shi sai ki wanka." Gyaɗa mai kai tayi har suka yi wajen daji daji. Ya ɗau zanin ya ɗaura a tsakiyar bishiyoyi biyu, sannan ya ijiye mata ruwan yana kallon yadda take lumshe ido. Ya ijiye mata kayan da ya ɗauko mata da ke cikin leda a gefe ya ce, "Yi wankan ki shirya, ina jiran ki a can." Ya nuna mata can inda shanu suke cin ciyayi, sannan ya wuce ya tafi. Bin shi ta yi da kallo kamar ta rungume shi saboda yadda yake da kirki. Shiga ciki ta yi ta cire kayan jikinta a hankali, sannan ta shiga wankan da ba soso ba sabulu. Ruwan mugun mata daɗi dan zafi sosai, ta daɗe tana yi, sannan ta gama watsa ruwan ta goge jikinta da kayan da ta cire, sannan ta buɗe ledan da ya ajiye mata. Rigar ta gani na Manchester United ta ɗauko tana kallo, sai ta tuna ranar da suka buga basketball a gida shi ta saka. Rigan da ya janyo sai ta ji haɗi da tirikwata wandon da ta saka ranar da suka buga basket ɗin ne duk Masida ya kawo mata a haɗe. A hankali ta jawo bra Da shi kaɗai gare ta, dan ba bra cikin kayan da Abba ya haɗa mata. Wannan bra tun Rahab da Samir ya sayo mata da suka mata kaɗan ne ta sake sawa. Allah ma ya so ta bata da body odour da yayi wari, sai dai ya mata kaɗan sosai. Sannan ta ɗau Manchester rigan ta saka kafin ta ɗau tirikwata jinta ta fara sawa. Ihu da ta ji sosai ya sa da sauri ta ƙarasa saka wandon, tana ƙoƙarin jan zip ɗin wandon. Ta yaye labulen zanin da ya ɗaura mata. Hango wasu maza ta yi su kusan 10 suna dukan Masude da ke kuka sosai yana ihu, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri." Wata sharɓeɓiyar dorina da ke hannun kowanne cikin su duke dukan shi da shi. Duk da ciwon kan da take ji bai hana ta ƙarasa zura croc shoe ɗinta da ya yayyage ba. Ta fito da sauri ba tare da ta ma tsaya ta saka hulan kanta ba. Ta yi kansu ta ce, "Ku me Masude ya muku ke dukan shi haka? Kowace irin baƙaƙen mugayen mutane ne ko kusan 10 kun taru kan ɗan yaro kuna kiɓa kashe sa kuke so ku yi ne?" Tsayawa suka yi da dukan shi, suka jiyo suna kallon ta. Hakan ya sa Masude da bakin shi ke jini sosai yana numfashi da ƙyar ce, "Ki gudu 'yar birni, ke suke nema za su kai wa dugaga. Ki gudu ki bi gabas, nan ne hanyar fita daga garin nan." Wani irin kallo da Masudu ɗaya daga cikin su yayi, sauran suka yi kanta suna tahowa, tana komawa baya, ƙirjinta na bugawa sosai tana kallon idanuwansu da ya sha kwalli kamar na mayu. Wani irin juyawa ta yi ta kwasa da mugun gudu, kanta kamar zai faɗi, tana ihu tana waigowa baya ta faɗa wani bishiya. Wani irin bige kanta da ke masifan ciwo ta yi da bishiyan kanta ya ɗum, ta koma baya tana layi tana dafa kan kafin tif ta faɗa a ƙasa sume. Ɗaukan ta wani ƙato yayi ya cincida a kafaɗa suka tafi da ita. A hankali take buɗe idanunta da suka mata shegen nauyi saboda maganganun da take ji sama saka. Jijjiga wani ɗan roba da ke hannun shi yayi da saiwa ke jiki, ya kalli mutanen da ke kallon shi ya ce, "Kaga sai wannan da na jiga, in na ba yarinyar nan ta sha, wallahi babu namijin da zai hau kanta ba zai koka ba, tsabagen zaƙi. Kuma baya barin jikin mace har sai ta haihu ta zubar da jinin haihuwa." Washe baki mutumin ya ce, "Wadugaga, kana shagalinka a duniyan nan, ga yarinyar jawur. Wadugaga, ni ma za a bani na ɗana bayan ka gama." Wani mugun kallo Wadugaga ya mai ya ce, "Na lura na soma sakin maka fuska da yawa Murtala. Yarinyar nan ita ce ke da turaka ta har nan da wata 6 da aka ce za ta yi a karkarta. Zo ka ɗaga min ita na bata wannan saiwan." Da sauri mutumin ya tsuguna tare da ɗaga Rahima da kanta ke mugun sa rama. Ba ma ta iya buɗe idanu da kyau ba. Zagayowa ta bayan ta Wadugaga yayi, ya sa hannun shi ya kama hancinta tare da kafa mata roban maganin a bakinta. Cikin suma-suma baccin da take ji ta ji bata iya numfashi. Hakan ya sa ta wani irin buɗe baki na ruwan maganin ya shiga cikin bakinta. Tana sha tana ƙwalalo ido tana shiru shuri kamar za ta mutu. Tana ƙoƙarin ƙwace kanta ta kasa, ba su bar ta ba sai da ta shanye ruwan maganin tas. Sannan Wadugaga ya kalle ta ya ijiye roban maganin. Tana uban tari tana tattofar da miyau. Ya shiga shafa bayan ta ya ce, "Sannu 'yar birni, sannu kin ji." Sai da tarin ya lafa sannan Rahima ta wani juyo. Cikin mugun fushi ta ɗauke shi da mari fau. Ta ce, "Kana hauka ne? Wallahi ka sake taɓa ni sai na fasa ma kai. Uban me nake yi a nan?" Ta yi maganar tana ƙoƙarin tashi. Abokin Wadugaga ne ya ce, "Ke, kin san wa kika mara kuwa?" Cike da tsiwa Rahima ta ce, "Dan iskan tsohon banza na mara, ko za ka rama ni ne?" Kallon banza kallon abokin nashi Wadugaga ya ce, "Tashi ka tafi, je ka zauna da sauran da ke gadi a waje." Tashi Rahima ta yi ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ka kalle ni da kyau, ni ba Mairo ba ne. Wallahi kai gigin yi min iskanci sai na salwantar da rayuwanka." Ta hanyar ƙofa za ta fita. Wani irin fusgo ta Wadugaga ya daka mata tsawa. "Ke!" Ita ma ta daka mai ta ce, "Kai kuma ke na hanya, makulli na aljihun ubanka." Hannu Wadugaga ya sa wasu ta da mari. Hakan ya sa ta kurma uban ihu ta baya za ta faɗi dan marin ya shige ta. Ta maza ta riƙe gadon shi ta tsaya tana shafa fuskan ta ce, "Kamaran." Hannu Wadugaga ya sa a cikin babbar rigan jikin shi yana zara maza ɗan wando ya ce, "Tunda baki da kunya ba zan bi ki ta daɗi ba. Ina ma fatan rabo ya shiga tsakanina da ke dan zan so na samu magaji da tsatsanki." Ya zare wandon shi ya jefar a ƙasa, ya sa hannu zai cire babbar rigan jikin shi. Wani irin wawan ihu ta kurma. Hu jama'a, ga ɗan iska nan ihu. Cire babbar rigan ya Yar iyo kanta tsirara haihuwar uwar shi. Ya ce, "Ki kwana kina ihu, kulewa ɗakin nan ba za a yi ba." Rintsu ido ta yi ta tsugunna, jikinta na rawa sosai. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, Momi," ko ina jikinta rawa yake. Wani tsoro ne ya shiga jikinta ganin tsofa tsoho sosai da gemun shi fari fat, tsagawan farfara da ya tsaye ya kai har ƙirjin shi tsaye. Daga ta ta ji an yi cikin wata tattausar murya ta ce, ya ce, "'Yar birni, haba mana, tashi, tsoro na ke ji? Duk garin nan na fi su kuɗi, ga abinci, duk wanda ya noma sai ya bani rabin abin da ya nome, in ba haka ba zan ƙwace gonan. Jibi dai gadon nan nawa ya sai karkaran nan. Eh oya, taso ki hau gadon, kin ji? Duk yaran garin nan ba su haifa min magaji ba. Sai mata sai sa ma bana karɓan su. Taso ki zo, 'yar birni." Ya ɗaga Rahima da ke kuka sosai, jikinta ko ina na ɓari. Yana ƙoƙarin ya sa ta a jikin shi, wani irin tura shi ta yi saboda mugun warin da ta ji yana yi. Ta kan gadon ta tsaya tana kuka. Ta ce, "Wallahi kar ka sake taɓa ni, ɗan iska kawai. Uban me za ka min?" To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.